Kano ta cika shekaru 58 da samun jiha. To amma ya batun masarauta? Masana tarihi sun ce masarautar ta Kano ta yi ɗaruruwan shekaru da kafuwa. To bari mu duba kaɗan daga tarihin masarautar Kano ƙarƙashin zuriyar gidan Dabo, wani ginshiƙin tarihi da al'ada da ke cike da tushe mai zurfi tun bayan jihadin Shehu Usmanu Ɗanfodiyo da ya kawar da daular Bagauda. A shekarar 1819 ne masani kuma malami Shehu Ibrahim Dabo daga zuriyar Fulanin Sulluɓawa ya kafa sabon tsarin masarautar Kano. Shi ne sarki na farko daga gidan Dabo. Tun daga wannan lokaci, gidan Dabo ya samar da sarakuna ɗai-ɗai-ɗai har 16, ciki har da Abdullahi Bayero wanda ya hau karaga a 1926 zuwa 1953. Shi ne kuma sarki da ya inganta kasuwanci a Kanan. Akwai tarihin marigayi Ado Bayero da ya hau karagar mulki a 1963, ya kwanta dama a 2014, sarki mafi dogon tarihi a masarautar ta Kano, wanda ya shafa sama da shekaru 50 yana mulki a Kano. A 2020, Aminu Ado Bayero ya hau karagar mulki, sai dai wane tudu wane gangare, a 2024 gwamnatin Kano ta Abba Kabir Yusuf ta dawo da Muhammadu Sanusi na biyu bayan da gwamnatin ta rushe sabbin masarautu huɗu da tsohuwar gwamnatin Ganduje ta ƙirƙira. Amma daga baya dawo da Sarki Sunusi kan kujerarsa ya haifar da takaddamar shari'a da ya samar da sarakuna biyu, inda wasu mutane a jihar Kano ke kallon Sarki Sunusi a matsayin sarki domin gwamnan Kano wanda ke da alhakin naɗi ne ya naɗa shi, yayin da wani ɓangare kuma ya fi gamsuwa da Sarki Aminu da ke fadar Nasarawa. Amma dai a halin yanzu ana jiran hukuncin ƙarshe da kotu za ta yanke don kawo ƙarshen wannan takaddama. Sai dai wannan ba sabon abu ba ne, a baya ma can tarihi ya haƙaƙe yadda aka taɓa yin sarakuna biyu a lokaci guda a Kano. Wato ana maganar Nawata da Gawata kenan, da suka mulki Kano su biyu cikin ƙarni na 10 a shekarar 1134 zuwa 1136. Su ma sun mulki Kano ne tare, ko da dai ba su raba fada ba kamar yadda ake gani a yanzu. Ya kuke kallon masarautun na Kano yayin da ake cika shekaru 58 da kafa jihar Kano a matsayin jiha? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa.